Zai ansa waya da Allah ya fita waje ya ansa, in dai aka tsaya daga nan ana jin magana tana dawowa. Sannan 'yan agaji, da Allah ku gaya ma wanda ya zo ya kashe wayar shi. Allah ya ƙara shi lafiya. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yau muna Asabar 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1444, wanda shine ya daidai da 16 ko 15 ga watan April, miladiya tana da shekara 2023. To alhamdulillah, a ci gaba dai da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusuf. Suratu Yusuf alaihi salam. Kamar yadda aka sani, a jiya muna cikin magana akan yanda ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka yi ƙoƙari da dabarar su suka jefa shi a rijiya. Kuma a jiya har ma an fito da shi a rijiya ɗin. Kamar yadda muke magana, malamai da yawa sun tafi akan cewa bai daɗe a cikin rijiyar ba, yayin da wasu suka ce ya yi kwana 3, ya yi kwana 3 a cikin rijiya. Akwai Riwayoyi da hikayoyi da yawa da aka yi daga malaman tafsir wanda suke magana akan cewa Allah ya jefa masa, ya masa ilhama na wani sunaye daga cikin sunayen Allah, wata addu'a wacce yayi, wacce har ma malamai suka ce wannan addu'ar insha Allah ta'ala idan mutum yayi ta yana cikin bakin ciki, Allah yana warware masa, yana yaye masa wannan abu. Shine yayi magana ya ce, ya shahidan ghaira ghaib, ya qariban ghaira ba'id, ya ghaliban ghaira maglub, sai ce farrij anni aw farrij alayya. Ya wanda yake halartacce, wato yana gumba yana ɓoye ba, ya wanda yake kusa ba yana nesa ba, ya mai rinjaye wanda ba a iya rinjayarsa, ka yaye mun abin da nake cikin nan. To shine sai Allah subhanahu wataala an ce yayi wannan maganar, yayi wannan addu'ar. Akwai wanda suka ce yayi addu'ar da safe, da yamma waɗannan sayyaratun din suka zo suka fito da shi. Akwai wanda suka ce yayi ta kamar da daddare, washe gari suka zo da safe suka fitar da shi. To dai addu'a ce wacce take sai a kula da ita ƙwarai da gaske. Ya shahidan ghaira ghaib, ya qariban ghaira ba'id, ya ghaliban ghaira maglub. To haka yake fada. To sai ce farrij anni ma ana fihi aw farrij alayya, haka yake fada. So wannan ya faɗi wannan, Allah subhanahu wataala ya amsa, aka fito da shi. To bayan an fito da shi, kamar yadda na yi magana jiya, akwai magana guda biyu wacce take ita ce take jan juna. Ɗaya maganar ita ce a ‘yan uwan Annabi Yusuf sun sake dawowa sun karɓi kayansu, sai suka sayar ma wannan mutumin da ya tsince shi daga rijiya, ya fito da shi daga rijiya. Wata riwayar ko wata maganar, yayin da wata magana ta ce a'a, shi mutumin da yake cikin da ya ɗauko shi daga rijiyar ne ya fita da shi, to daga nan ya tafi da shi har sai ya je ya sayar da shi. To wannan washarauhu da Allah subhanahu wataala ya ce washarauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin, to damirin yana iya komawa ya zuwa ga ƴan uwan Annabi Yusuf, domin da suka je sun karɓi kayansu, har ma aka ce suka ce masa da yare, za mu ce kai bawanmu ne, in kuma baka yadda ba za mu kashe ka, mu karɓi kayanmu mu tafi. Za mu ce kai bawanmu ne, za mu sayar da kai, in ka yadda ka sayu shikenan, in ko ba haka ba to mun san yadda za mu yi maka. To wannan wani kuma aka ce a'a, su waɗannan ɗin ne da ya tafi ya je ya kai ma wannan mutanensa, da ya ce ƙala ya bushra ya haza gulam, to sai ya tafo da shi, da ya nuna wa ‘yan uwansa, wa asarruhu bida'a, sai suka adana shi Annabi Yusuf a matsayin kadara ko haja, wallahu alimun bima ya'malun, amma Allah dai masani ne ga abin da suka aikata. Su ɗin ne suka sayar da shi, saboda haka wa sharauhu, sai suka tafi da shi Masar, suka sayar da shi bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin, suna Allah Allah su rabu da shi. To sai wa qala allazi ishtarahu min Misra, shi kuma idan kuma ƴan uwan nasa ne, to waɗannan suka sayarwa shi wannan mutumin da aka ce sunansa Malik ibn Zi'r, wanda aka ce shi ya tsinto shi, to shi aka sayarwa, amma an sayar da shi ne da niyyar cewa bawa ne. Har nake gaya mana, har yana cewa a amma dai wannan bawa yana kama da ku, halayensa da ɗabi'unsa ma duk irin naku, ko ya aka yi haka? Ya ce ai cikin mu aka haife shi, kuma a cikin mu ya tashi, saboda haka ya ɗabi'antu da irin ɗabi'o'inmu. Suka dai saka ya haka nan dai, wa asarruhu bida'atan, amma wallahu alimun bima ya'maluna. Da su din in waɗancan ne Allah ya san abin da suke aikata, in ma waɗannan ne ƴan uwan Yusuf din ne, Allah ya san abin da suke aikatawa. Don haka an dai sayar da Annabi Yusuf, yanzu kuma tafiya ta yi tafiya, yanzu ne aka hau hanya za a je can garin inda wannan tabbatar mafarkinsa na inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. To yanzu ne an hau hanya, an wuce marhala ta farko, an jefa shi a rijiya, an fito da shi yanzu daga rijiya, amma an sayar da shi. Saboda haka duk sanda Yusuf alaihi salam wani abu ya bayyana gare shi na cewa to yanzu kan na ji daɗi, yanzu kan na samu haka, to ashe wannan abun yana iya zama masa kuma matsala shi kansa, wannan abun yana iya zama matsala.
Haka yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, yana ta taka matattakalar, yana ta taka matattakalar har ya kai inda ya fito fitowar ƙarshe, wanda daga nan wajen kuma matsala ta ƙare. Wato shikenan a lokacin kuma matsala ya kuma wuce, shikenan kuma wannan zamanin ya ƙare kuma shikenan an wuce kuma. Jalala yanzu an fita daga gare ta, kuma yanzu an shiga jamala, can gaba kuma za a je kamala. So haka Annabi Yusuf alaihi salam ya samu kansa a ciki. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da gaya mana mai wa qala allazi kasha shi wa qala allazi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. A cikin wannan aya Allah subhanahu wataala yake cewa wa qala alladhi ishtarahu min Misra, sai wanda ya sayi Annabi Yusuf a Misra yake, sai ya faɗa limra'atihi ga matarsa. An ce sunan shi wannan mutumin sunansa Qitfir, Qitfir, wasu sun ce sunansa Atfir. Shi ba sarkin garin Misra ba ne, amma yana shine babban wazirin sarki, shi yasa Al-Aziz ake ce mashi. Saboda haka shine ya sayi Annabi Yusuf, amma mutumin Masar ne. To sai ya faɗa limra'atihi ga matarsa, ita kuma matar akwai wani kauli an ce sunanta Zulaikha, wani kauli kuma an ce sunanta Ra'il bint Ra'il. To kuma dai wane ne dai shi dai Allah limra'atihi, wannan kuma allazi ishtarahu min Misra ya ce. Saboda haka ya gama magana. Sai ya ce wa matarsa akrimi mathwahu, ki girmama mazaunin wannan mutumin, asa an yanfa'ana, domin ya kusata ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko kuma mu riƙe shi ya zama dan mu. An ce shi wannan mutumin Azizu Misr ɗin nan baya haifuwa, bashi da ɗa ko ɗaya. Wani kauli an ce ma baya iya zuwa wajen mace, wato baya iya kusantar mace. To haka yake. Saboda haka zai ce to watakila mu ɗauke shi ko mu riƙe shi ya zama ɗa gare mu. A bisa ga haka kenan attabanni, mutum ya ɗauki ɗa ya yi adopting ɗin shi ya koma ɗansa, to wannan abun tun a zamanin su ma akwai shi kafin ma zuwan musulunci, ko kuma kafin har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi tabannin Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu. Dan haka Annabi Yusuf, Allah Ubangiji ya ce to wannan mutumin ya gaya wa matarsa cewa ta girmama mazaunin Annabi Yusuf, saboda ɗayan biyu, asa an yanfa'ana, ya kusata ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi ɗa a gare mu. Anan akwai riwaya da aka yi wacce Ibn Jarir ya kawo ta da isnadin zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yana cewa wato mafi gaskiyar masu firasa da hangowa nesa to babu kamar mutum uku. Sai ya ce ɗaya daga cikinsu ita ce matan nan, koko a wani ƙaulin da aka ce ɗiyar Shu'aibu, duk da na gaya mana babu wani sahihin a madogara da ta nuna cewa wannan mutum biyu, mata guda biyu ɗin nan wanda Annabi Musa alayhi salam ya samu a Madian ɗin nan, wajen min duni mamra'ataini tazudani ɗin nan, to baya daga cikin babu inganci akan cewa Annabi Shu'aibu ne babansu da wa abuna Sheikhun Kabir din da suka ce. So in ma shine, to in ma ba shi ba ne da shi Alƙur'ani bai ce shi ba ne a haka, to mu bashi a haka. To amma dai an ce tana daga cikin wanda suka yi firasa mai kyau, suka yi hangen nesa, suka yi kintace mai kyau, saboda ta ce wa babanta qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin, fiyayyen wanda zaka ɗauki jingarsa ƙaƙƙarfa amintacce, saboda haka ka ɗauki jingarsa. To ta hango wannan abun a tare da shi. Sai na biyu, wannan matar, wannan mijin wannan matar, wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana, ya kusata ya amfani mu, aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi da. Saboda haka wannan ita ma kintacenta yayi kyau. Sai suka ce sai na uku shine a Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu lokacin da ya bar Sayyidina Umar a matsayin khalifa, shi ma wannan ya yi hasashe mai kyau, saboda hakan ya yi amfani a tare da shi. Yayin da a nan wajen shi Sheikh Islam a fi Riyad Tafsir sai ya kawo cewa bayan waccan sai kuma ya kawo a matar Fir'auna, ita ma inda take cewa qurratu ainin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. To shi kuma haka ya faɗa suratul Qasas. To saboda haka sai ya ƙara da ita, sai ya cire wannan na ɗaya daga cikin guda ɗaya ne kawai hasashen. Wannan ukun da aka faɗa ɗaya ne kawai hasashen, amma sauran biyun ba hasashe ba ne, abu ne wanda aka gani zahiri da zahiri. Ya ce misali wacce ta ce a ɗauki jingar Musa, inna khaira man ista'jarta al-qawiyul amin, ai fasaqa lahuma aka ce. To a wajen on the process, wato akan hanya ta wannan a shayar da su din, ai musu ban ruwa din, to a nan ta ga wannan abun na nuna yana da ƙarfi, yana da aminci. Ƙarfinsa ya zo ya tarar da rijiyar da sai mutum 40 sun taru sannan suke iya ture dutsen da yake bakin gaba, bakin rijiyar ko bakin rijiyar dutsen sai an taru a ture shi. Annabi Musa alaihi salam ya zo ya sa hannu ɗaya ya kama ya janye shi gefe, kuma ma ina gaya mana yana fa jin yunwa fa. Eh, a lokacin Annabi Musa yana jin yunwa, haka ya faɗa. Ya ce Allah to inna khaira man, bayan ya faɗa ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir fasaqalahuma thumma tawalla ila zilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Yace da ya koma can wajen ya koma gefe ya samu wata inuwa ya zauna. Sannan ya ce to ya Allah, ni fa a cikin abin da ka saukar gare ni yau Allah ina buƙatar sa yanzu, tunda dai ka rubuta arziki na, to yanzu kam ina buƙatar arzikin nan nawa yanzu ka bani. Bai yi bara ba, ya zauna ya ce Allah ka bani yanzu. Aka koma sai gashi matar ta dawo. To a nan da aka zo za a kama hanya a tafi, bai san hanya ba, ta wuce gaba, iska tana kadawa tana daga tufafinta, sai ce mata baiwar Allah komo bayana. Ce to ya za mu yi tafiya ina bayanka kuma ni na san hanyar? Sai ce duk in mun zo kan kwana sai ki ce mun dama za ka yi, ko ki ce hagu za ka yi, ki koma bayana. Shikenan sai ta koma baya. To a nan wajen sai ta gane abubuwa guda biyu: yana da ƙarfin gaske dan ya janye wannan abun ya musu ban ruwa, yana da amana dan ya ce mata ta koma baya tunda iska na daga tufafinta kar ya ga wani abu na jikinta, gwara ta koma baya kar ya ga komai. To shi yasa sai ta ce fiyayyen wanda zaka amintar ka ɗauki jingarsa kakkarfa amintacce. To ai kaga wannan ta gan shi. Saboda haka Alƙadi Abubakar bin Arabi ce nan ba firasa ta yi ba, ta gani. Sannan ya ce kuma Sayyidina Abubakar da ya bar Sayyidina Umar shi ma ba firasa ya ba, domin ya zauna tare da Umar da dadewa, ya ga tajriba ta Umar, ya ga iya aikinsa, ya ga jajircewarsa, ya ga ƙarfin imaninsa, ya ga yaƙininsa, ya ga jimirinsa, ya ga yanda yake da tsayawa ya ga gaskiya ta yi nasara kuma ya ga ƙarya an dankwafar da ita. To ashe Abubakar ya ga wannan ɓaro-ɓaro ga Umar, don haka ya ce wannan ma ba firasa ba ce, ya ce amma wannan firasa ce. Ai bai san me ya kawo ba, amma sai ce asa an yanfa'ana, ya kusata ya amfane mu, au nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi ma ya zama dan mu. To Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi, haka nan ne muka tabbatar da Yusuf a ban ƙasa, ƙasar Masar. Yanzu ya shiga Misra fa, saboda haka yanzu ma gwagwarmayar za ta fara. An yi doguwar tafiya an taho, an iso wannan wajen. Malaman tafsir suna kawo kisoshi dogaye a guraren nan, waɗansunsu za ka ji suna da bashi-bashin gaskiya, wasu kuma suna da bashi-bashin Isra'iliya a tare da shi. Akwai wata hikaya da Al-Qurtubi ya kawo Aljami da Ahkamul Qur'an a wannan wajen, yake cewa sun tafi tare da shi, tana da ban tausayi ƙwarai. Yace sun tafi tare da shi, ashe da za su sayar da shi ga wannan mutumin Malik bin Za'ir din, su ƴan uwan nasa sai suka rubuta yarjejeniya akan cewa wannan shine abin da mu ƴaƴan Yaquba wane da wane da wane da wane suka lissafa yawansu, muka sayar musu da bawanmu wanda yayi kiyo, amma da sharaɗin su kula ƙwarai da gaske da yin masa da baibayi. Saboda haka aka ce Har sai da aka ɗaure masa hannaye, aka sa masa ƙafafuwa, aka sa masa mai kamar mari a ƙafarsa, a sasari, aka riƙe shi, don saboda yana daga cikin sharuɗan abin da suka faɗa a tare da shi. Da aka ce da zai tafi, sai ya ban kwana da su, sai ce ina roƙon Allah ya kiyaye ku kamar yadda kuka wulaƙanta ni, kamar irin yadda ya ba ku damar wulaƙanta ni, ku kuma ina roƙonsa Allah ya kiyaye ku, Allah ya bani ikon sada zumuncin ku kamar yadda ku kuka yanke nawa zumuncin. Yayi ta maganganu dai masu ci, masu ban tausayi a wannan wajen. To suka wuce, aka kamo hanya aka tafi. To ana magana a bisa ga wannan kissar, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, da aka zo an yi nisa, sai ya zo wucewa ta wajen kabarin mahaifiyarsa, saboda mahaifiyar ta rasu. To ya gane kabarin mahaifiyar, an samu wani bakin ƙato yana kiwon shi, shi yake kula da shi, duk abin da ya ga bai yi ba ya kauce. To aka ce sai ya taho da gudu, bai sani ba, bawan bai sani ba, shi wannan mai gadin nasa bai sani ba, ya ruga da gudu ya je fada a kabarin baba a wannan din mahaifiyar tasa, yana cewa mama, kin ga abin da ɗan uwana suka mun ko? Bayan kin rasu ga abu kaza ya faru, ya faru, ya faru, wanda nake ɗebe kewa da shi babana ne, amma sun ɗauke ni daga hannun babana, sun je sun jefa ni a rijiya, wane ma kamar da irin abun nan dai da yaro zai riƙa gaya wa babansa, wane ma har ya jefe ni, wane ma har ya mun kaza, tana ta faɗan wani abun yana kuka, yana faɗa yana kuka. To shine sai wannan mai gadin nasa ya hango, ya neme shi, ya neme shi, ba a gan shi ba. Kai ina wanda muka ba ga abba mu gan shi ba, ya bi sawu, yana zuwa sai ya gan shi gindin wani kabari. To nan ma aka ce da ya je masa dukan tsiya. Wannan duk kisar Al-Qurtubi ya kawo ta. Ya mar dukan tsiya, yana kuka, hawayensa ya diga ƙasa, aka ce sai ƙasa ta fara raurawa. Akwai inda aka ce kuma da yayi wannan kukan, a mala'iku suka kama kuka saboda wannan. Duk Qurtubi ya kawo wannan maganar. A ƙarshe ya ce dai Jibril ya ce to abin da ya kamata a yi, bari a yi abin da zai zama ya ɗan tada musu hankali. To ya ɗan yi wata faka-faka haka, sai wajen sai rana ta yi husufi, dare ya zama kamar yayi dare haka, yanayi ya zama yayi duhu, ƙura ta turnike, aka tashi. Jagoran tafiyar shi ma dugun tafiyar ya ce to akwai abin da ya faru ku a nan, ku gaya mana gaskiya, in ba haka ba dan ni na sha yin tafiya ban taba ganin wannan abin ya faru ba. Sai wannan bakin katon ya ce a ai kaji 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 wanda nake gadi yaron nan ne a na yayi wannan akai, ga abin da ya nemi zai gudu ya je wajen wani kabari, shine ni kuma na je na dake shi. Da ya dake shi ya ce masa ka yi haƙuri, ba na yi ba ne dan niyyar guduwa, ba zan gudu ba. Ya ce amma na ga kabarin mahaifiyata ne, na zo in gaya mata irin abin da na fuskanta na matsaloli. To baya ma jin yarensa. Ya ce amma daga yau ba zan sake ba, ba zan ƙara gudu ba, in ji Annabi Yusuf alaihi salam, annabin Allah ba. Bayan ya yi wannan ya gama, to shine aka ce sai ya ce mashi, ya ce to wannan yaron shine sai na ji ya yi wasu maganganu wanda ban san me ya faɗa ba. Suka ce ina yake? Aka zo, sai ce kai me aka yi? Ce a addu'a ne. Me kai addu'a? Ya ce na yi addu'a ne, na ce Ubangiji na ya taimake ni. Ya ce to abin da ya jawo mana wannan matsalar kenan. To so yanzu za ka rama ne, tunda an ce ya mare ka har ka faɗi, za ka rama ne gashi mu ɗaure maka shi ka rama, ko za ka mara afuwa? Ya ce na masa afuwa ɗin. To shikenan yana cewa ya yi afuwa, shikenan sai gari ya washe, shikenan kuma sai aka ci gaba da tafiya. To haka aka yi har aka iso Masar. Amma daga nan wajen sai suka ce to wannan kuma yanzu bari mu daina mar wulakanci, tunda in mun yi wulakanci akwai masu ɗaukan fansa, bari a bari a lallaba shi. To shine sai kuma Allah ya sa kuma Yusuf ya kwaci kansa, sai aka tafi a hankali a hankali har aka isa. To Allah ya ba wa Annabi Yusuf tamakkuni a cikin ban ƙasa, ƙasar Masar. Walinu'allimahu min ta'wil al-ahadith, kuma dan mu sanar da shi, mu koyar da shi wani abu min ta'wil al-ahadith, daga fasarar mafarki, idan mun ɗauki ta'wil al-ahadith da cewa fasarar mafarki ne. Ka san na yi mana magana a baya a wajen wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, cewa ta'wil al-ahadith ɗin nan akwai magana akan fasarar mafarki, akwai magana akan ma annabta, akwai magana akan ilimin annabawan farko waɗanda suka gabata, shine yanzu Allah Ubangiji ya bashi. To shine sai Allah ya ce wallahu ghalibun ala amrihi, kuma shi Allah Mai rinjaye ne ala amrihi, a bisa al'amarinsa, walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai cewa mafi yawan mutane ba su san haka ba. Wallahu ghalibun ala amrihi, wannan amrihi din damirin yana komawa zuwa ga shi Allah din da aka ce wallahu ghalibun ala amrihi, wato shine mai rinjaye akan al'amarinsa. To wannan kaga gashi akan haka zahiri yake. Koko amrihi din damirin yana komawa ne zuwa ga shi Yusuf din. Wallahu, shi Allah, ghalibun shine yayi rinjaye ala amrihi, a bisa al'amarin Yusuf. Saboda haka duk inda aka ga Annabi Yusuf zai shiga wahala, ko kuma al'amarin Annabi Yusuf Allah ne ya ci gaba da tafiyar da shi, kamar yadda dama haka yake. Misali sai a ce da ya ce wa a ya gaya wa babansa, na ga tauraro 11 da rana da wata suna mun sujada. Baban ya ce kar ka ba wa ‘yan uwanka labari don kar su yi maka kaidi. Ba a ba da labarin ba, amma an yi kaidin, sai al'amarin Allah ya rinjaye, sai aka yi kaidin. Ko kuwa bai iya ya ɓoye ba, sai da ya ba su labarin, kaga kenan Allah ya yi rinjaye akan al'amarin. Ko kuwa shi Annabi Yaqub ɗin kansa shi ne ya ba da labarin, to Allah ya yi rinjaye akan al'amarin kenan. Akwai ruwayan da ta ce wai ɗaya daga cikin matan Yaqub ita ce ta ji sanda Yusuf yake ba wa Annabi Yaqub labarin wannan mafarki nasa da amsar da baban ya bashi, sai ta ji karab aka a kunnanta. Kasan wani malami yana cewa wai idan kana so ka ɓoye magana, to kar ka gaya wa wani. Idan ka gaya ma wannan ɗin, magana ce zaka samu mutum ka ce to kaga wannan dai sirri na ne na gaya maka, amma da Allah kar ka gaya wa kowa. Ashe shi ma yana da wanda yake abokin sirrinsa, shi ma sai ya gaya mara ya ce kar ka gaya wa kowa. Shi ma ashe yana da wannan ɗin, shi ma ashe yana da abokin sirrinsa, shi ma sai ya ce kar ya gaya wa kowa. Ba a gaya wa kowa ba, amma kuma an gaya wa kowa, saboda kowa ya gaya wa abokin sirrinsa. To haka yake. To shine sai ya ce sai ta ɗauki wannan magana sai ta gaya wa ɗanta, amma kaga tunda ba a so a ji, kar ka faɗa wa kowa. Sai ɗan nata shi kuma sai ya gaya wa cikin ‘ya'yan Yaƙubu ɗin, shi ma ɗan Yaƙub ne, sai ya gaya wa wanda ya fi kusanci da shi a cikin yayyansa, shi ma sai ce markar ya gaya wa kowa. Shi ma wannan ɗin sai ya gaya wa ɗan uwansa. A haka haka har sai labarin baki ɗaya ya dawo, har shi Yusuf ɗin sai da wani ya ce kai na ji fa abin da ake faɗa kaza da kaza da kaza da kaza, ashe kai an ce kaza da kaza da kaza. To daga nan kuma Annabi Yusuf ya gane to wannan al'amarin Allah ne ya yi wannan ɗinsa. Haka da aka jefa shi a rijiya, ana tunanin zai mutu, sai Allah ya yi rinjaye akan al'amarinsa, sai ya fito daga rijiya. Da ya fito daga rijiya ana wulaƙanta shi, sai Allah ya rinjaye a cikin al'amarinsa, sai aka daina wulaƙanta shi. Ana yawo da shi kasuwanni kasuwanni, sai Allah ya rinjaye al'amarinsa, sai aka saye shi a Masar. Aka ce wa matar gidan ta girmama mazauninsa. Da ta girmama mazauninsa yana nan zaune, ana nan bayan mun bashi hikima da ilimi, sai kuma matar gidan ta neme shi. Da Allah ya tashi sai ya rinjaye al'amarin, sai ya ce bari mu fitar da shi daga tsakaninku, mu kai shi cikin kurkuku, mu ajiye shi tukuna, mu ƙara kawwana shi, bismillah, mu ƙara kawwana shi tukuna, mu shirya shi, sannan sai ya fito. Haka nan kuma a mulkin da ya shiga ciki shi ma ya ba da gudunmuwa, Allah ne ya rinjaye al'amarinsa har ya zamanto baƙo da shi, amma ya zama tattalin arzikin ƙasar Misra baki ɗaya tana hannunsa. To wannan duka yana daga cikin wallahu ghalibun ala amrihi. Idan mun ɗauki cewa amrihi ɗin damirin yana komawa ne zuwa ga Sayyidina Yusuf alaihi salam. Idan kuma wallahu ghalibun ala amrihi, Allah ne mai rinjaye akan al'amarinsa, to ai kuma dama wannan kaga a zahiri yake, walakin da aktharan nasi la ya'lamun. Wallahu ghalibun ala amrihi ita ma tana da tasiri a wajen neman rinjaye. Duk abin da mutum yake nema, ko neman aure kake yi, in kana yawan karanta wallahu ghalibun ala amrihi, sai kaga Allah ya sa kai rinjaye a cikin wannan abu. Zaka kasa me sunan su mutanen da kake takara da su, ko da kuwa sun fika a kayan aiki. Haka ne, walakin da aktharan nasi la ya'lamun, amma dai mafi yawan mutane la ya'lamuna, busani ba. Na'am.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin.
Walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Yusuf ya kai ƙarfinsa, wato ya kai shekarun ƙarfinsa, atainahu, sai muka bashi mai hukman, hikima ko hukumci, wa ilman, da kuma ilimi. Wa kadhalika, kamar yadda muka yi wa Yusuf wannan, haka nan ne najzil muhsinin, muke saka wa dukkanin mutanen da suka zama masu kyautatawa. Yusuf kuma dama yana daga cikin masu kyautatawa, saboda haka za ka yi ta ganin wannan muhsinin muhsinin a cikin suratu Yusuf. Ina ga yana kaiwa wajen biyar. Allah a nan wajen ya gaya mana walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai ƙarfinsa. Wannan ashuddahu ɗin nan, su malaman lugha, Sibawaihi cewa yi jam'i ne, guda ɗayansa shine shidda, ashiddatu. Saboda haka ashuddu ɗin shine jam'insa. Yayin da waɗansu daga cikin malaman lugha suka ce a'a, haka yake, bashi da jam'i, bashi da guda ɗaya, kawai haka za a bashi, haka haka kalmar take. To amma yanzu ba maganar kalmar ba, yaushe ne lokacin da ya kai ɗin? Walamma balaga ashuddahu, da ya kai ƙarfinsa shekara nawa ne? To a nan ma malaman tafsir sun yi maganganu da yawa. Akwai riwayan da aka yi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma inda ya ce shekara 33. Akwai wata wacce aka yi daga Mujahid da Qatada suka ce shekara 18. Akwai wacce aka ce shekara 17. Akwai wacce ta ce shekara 40. Akwai wacce ta ce shekara 30. To duka irin wannan in an lura a siyakin maganar, idan aka ɗauki ta shekara 18, yana nuni akan cewa Annabi Yusuf alaihi salam a wannan lokacin ya kai ƙarfinsa. Yayin da wasu suka ce ba da shekaru ake magana ba, a'a, yayin da ƙashinsa ya ƙosa. Saboda haka wannan abin yana canzawa daga wani mutum zuwa wani mutum. Akwai wanda in ka gan shi ƙarfinsa sai ka ga cewa ɗan shekara kaza ma shekarun nasa bai kai haka ba, amma ƙarfinsa ya kai na wannan ɗan wannan shekarar. Saboda haka kenan balaga ashuddahu da aka ce ba ana nufin shekara kaza ba, a'a, ya kai ƙarfinsa ake nufi, ba ta bi ghaddin nazri an wato tahdid, ba tare da an haddade shekarunsa ba. An gane wannan maganar kenan. Bisa ga haka shekara 40 ko 30 ko 18 ko 17 ko 25 a wata riwayan, ko 33 da aka faɗa a wani ƙaulin, dukkansu ba su ne abun lura ba. A Annabi Yusuf ya ƙosa a wannan lokacin. Kamar yadda zaka ga yanzu mutum, zaka ga ɗan shekara 10 da wannan ɗan shekararsa 10, wannan ma shekararsa 10, sai kaga akwai bambanci a wajen girman su, akwai bambanci a wajen ƙarfin su, akwai bambanci a wajen hankalin su. Aha, za ga ɗan shekara 5 zai iya hankaltar abu. Za ga ɗan shekara, amma nan wajen wani ɗan shekara 5 ɗin za ga har yanzu yana shagwaba a wajen mamarsa. Kana iya ganin yaro ɗan shekara 10 ya haddace Alkur'ani, amma wani ɗan shekara 10 yana can yana ta wasan shagwaba a wajen mamarsa har yanzu. In za ta tafi unguwa ma sai ya yi kuka sai ta tafi da shi. Haka to kaga kenan yanayin kosawar yana bambantuwa daga mutum zuwa mutum. Sai aka ce to abin da ake nufi walamma balaga ashuddahu, yayin da ƙarfinsa ya kai, kashinsa ya kosa, sai na Yusuf ya kai mablag na arrijal kenan, yanzu ya zama cikakken namiji. A kamar yadda aka sani, an yi magana akan Annabi Yusuf alaihi salam a baya, Allah ya mar wahayi tun a cikin rijiya, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa, wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Muka yi wahayi zuwa gare shi. To a nan wajen an ce shi Annabi Yusuf an yi wahayi zuwa gare shi yana ɗan shekara sha kaza. Misali in mun ɗauke shi yana ɗan shekara 12 ko 13 ko 11 da aka yi magana, da akwai waɗanda suka ce da ya ce inni ra'aitu ahada ashara kaukaban shekara 11 ne ma da shi. Wasu suka ce 12, wasu suka ce 13, wasu suka ce 17, wasu suka ce 18, wasu suka ce 15, duk an faɗi haka. To an masa, in an mu ɗauki na ƙasan, an masa wahayi yana ɗan shekara 11. Kamar yadda nake gaya mana, masu cewa yana da shekara 18, magana ta ɗan yi nisa, saboda wa khafu an ya'kula hudhibu da Allah ya faɗa a cikin tabakin Yaqubu alaihi salam, ya ce ina jin tsoron kar kura ta cinye shi. Ya kai shekara 18, ba a ce ana jin tsoron kura ta cinye shi ba. Yaltaqidhu ba'du sayyarati, Shi ma wannan za a tsince shi tsinta ɗin ɗan shekara 18 ba a ce an tsince shi ba. Sannan ya bushra ya haza gulam, gulam ɗin da aka ce shi ma yana nufin yaro ne ƙarami, domin da ya kai shekara 18 da cewa zai watakila ya bushra ya haza shab, sai ce ga saurayi na samu, to sai ya ce haza gulam. To ala ayyalin dai a nan wajen abin da ake magana akai ya kai shekara, ya kai ƙarfinsa. Atainahu, sai muka bashi hukman, hukumci, wa ilma, da ilimi, aka ce sai muka bashi annabta. To in haka ne ya kai shekara 33 aka fara barsa annabta, in wancan wahayin mun ɗauke shi a matsayin ilhama, ko kuma yanzu a nan wajen sai Allah ya ƙara masa kaifin hankali, ya zama yana ya iya hukunci, kuma ya bashi ilimi ƙari akan ilimin da yake tare da shi a can baya. Idan wannan ne, a can baya Allah ya yi masa wahayi yana ɗan shekara 10. An ce Allah ya yi dama su uku ne Allah ya yi musu wahayi suna da ƙarancin shekaru kafin shekara 40. Shi Allah Ubangiji ya yi masa wahayi yana ɗan shekara 10 wani abu. Annabi Yahya alaihi salam Allah ya masa wahayi yana ɗan shekara 3. Wa atainahu al-hukma sabiyya, yana ɗan shekara 3. Sai aka ce sai kuma Annabi Isa alaihi salam, shi kuma Allah ya mar wahayi yana cikin tsumman jego. Haka Allah ya musu wahayi. To bayan wannan wahayi aka musu full wahayi irin wanda ake wa annabi ɗan shekara 40, wanda ya kai shekara 40. Yayin da wasu malamai suka ce a shi yi wa annabi wahayi yana canzuwa ne daga yanayin zuruf ɗin da ya samu kansa a ciki. Kaga wannan wahayin da Allah ya yi wa Annabi Yusuf alaihi salam a cikin rijiya, shi ya nutsar da shi, ya sa hankalinsa ya kwanta, ya daina magagi, ya yi shiru kaman baya cikin rijiyar ma. Saboda Allah ya masa wahayi akan zai ba shi labarin, zai ba su labarin abin da ya faru gare shi. To yanzu kuma wannan ataina hukman wa ilma ɗin nan, sai malamai suka ce to wancan wahayi na farko da aka yi daban, wannan kuma yanzu an fara mar wahayi na hukunci kuma da na ilimi. Yayin da wasu suka ce a wannan din ma irin wancan abun da Allah ya bashi ne, kamar misali kwakwalwarka ta ƙara haɓaka sakamakon shekarun da ka ƙara. To kwakwalwarsa sai ta ƙara buɗuwa, ta ƙara zama babbar kwakwalwar da za ta iya ɗaukan hukunci, ta ɗauki ilimi, kuma malamih ɗinsa na halitta sai suka ƙara bayyanuwa. To shi yasa sai wannan matar sai ta neme shi, amma sai suka ce ba a fara masa wahayi na annabta ba a irin wannan, kawai an bashi hikima da ilimi, ko an bashi hukunci da ilimi, kuma aka ƙara bashi tamakkuni a ban ƙasa, aka sanar da shi tawilul ahadith. Amma da an masa wahayi na annabta, to da ƙaryarta ta ce ta neme shi ga kanta da sha'awa, saboda wato wahayin annabta ya zama annabi ya fara a ɗaukan talaƙi na risala na Allah madaukin sarki, an fara jefo masa ƙaulan saƙila ɗin ne, za ta iya kallon sa har ta ce tana sha'awarsa, wane ita haiba ba za ta batta ba. Saboda haka ataina hukuman wa ilma ɗin nan suka ce ba wahayi ba ne aka masa, ko da wancan an mar wahayi ba fara bashi ba yanzu, sai wannan an bashi hikima ne ko hukunci, an bashi ilimi, an bashi tamakkuni a ban ƙasa, an koyar masa tawilul ahadis, kuma yanzu zama ya zama zai zauna kenan a Masar. To shine ataina hukman wa ilma, wa kadhalika, yanda kaga mun yi wa Yusuf haka, haka nan ne najzil muhsinin, muke saka wa duk mai kyautatawa. Duk wanda ya kyautata, to dama inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, ba ma banzatar da ladan wanda duk ya kyautata aiki. Wannan aya an ce da ita da wasarruhu bida'a wallahu alimun bima ya'malun, ban haƙuri ne duka ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yanda Allah ya yi wa Annabi Yusuf alaihi salam, kayi haƙuri ya Muhammad, a bisa haƙuri na a bisa izaya da jafa'i da subul da baka da ganganci da ɗanyar magana ta mutanenka. Allah Ubangiji kamar yanda ya fitar da Yusuf salin alin, haka nan kuma zai fitar da kai salin alin ya baka nasara, kuma an yi haka, kuma nasara tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗan uwa, a wannan wajen ina so in yi amfani da wannan damar in yi kira gare mu. Wato dole sai mun yi ƙoƙari mun kiyaye idanuwanmu da kunnuwanmu daga jin zantukan banza wanda suke yawo musamman a social media. Baka da dalilin da zai sa ka ga wani shafi ko wata magana ta wani mutumin da ka san ba bai saba faɗar magana da take maka daɗi a kunnanka ba, kuma sannan ka buɗa ka ce za ka saurare shi da niyyar kana tunanin zai faɗi abin da zai maka daɗi a kunne. Bai saba faɗar abin da yake ma daɗi ba, don me yasa yanzu zai faɗa? Eh, akwai yanzu maciji zai haifi wata wacce ba macijiya ba? Ai ba zai yiwu ba ko? To haka ne. Saboda haka idan kana yawo kaga mutumin da ka san cewa abin da ya saba faɗa baya ma daɗi, to fa in yanzu ma ba faɗan abin da zai ma daɗi zai ba, dan me yasa zaka buɗe har ka ji, balantana ma har ka ji abin da zai tada maka hankali? Ya kamata mu lura da wannan abun. Saboda haka fudul da rashin aikin yi yana ja mu zuwa ga mutum ya ji ɗanyar maganar da in ta zo bakinsa ta shiga kunnensa bai san yaushe za ta fita ba. Shi yasa wani mawaki yana cewa wai wa sam'aka sun an sama'il qabihi ka saunil lisani anin nutqi bih fa innaka inda sama'il qabihi sharikun liqa'ilihi fantabih. Yace kunnanka ka kiyaye shi daga jin mummunan abu kamar yadda kake kiyaye harshenka daga faɗar mummunan abu. Domin a lokacin da kai ka sake kana jin mummunan abu, to ka yi tarayya da mai faɗar da mummunan abun. Don haka in ma za ka kiyaye sai ka kiyaye. Saboda haka a nan wajen ina kira gare mu, mu shagaltar da kanmu da wani abu. Ga Alkur'ani nan wai har yanzu ba a gama iya shi ba fa. Mutane sun har suna da lokacin neman wani abu. Ina ka bar Alkur'ani? Idan labari kake so ka ji, ina ka bar ahsanul hadith? Idan hikaya kake so ka ji, ina ka bar ahsanul Qasas? Idan hukunci kake nema, ina ka bar Alkur'ani fihi ayatun muhkamatun? Idan rikici kake nema, ina ka bar Alkur'ani wa ukharu mutashabihat? Idan labarin yan wuta kake nema, ina ka bar Alkur'ani dan ya ba da labarin su? In labarin yan aljanna kake nema, Alkur'ani ya ba da labarin su. In labarin mutanen farko kake nema, Allah ya ba da labarin su, Alkur'ani ya ba da labarin su. In labarin mutanen ƙarshe kake nema, Alkur'ani ya baka labarin su. In labarin aljanu kake nema, Alkur'ani ya baka labarin su. In labarin mala'iku kake nema, Alkur'ani ya baka labarin su. In labarin ƙwari kake so, har sura ya ce suratul Namli, ya ba da labarin tsuntsaye, su alhudhudu suna ciki. Ya ba da na ƙwari, su annaml suna ciki. Ya ba da na ƙwari, akwai annahal a ciki. Ya ba da na dabbobi, akwai suratul Fili. Ya ba da na suratul Baqara, ya faɗi raƙumi, ya faɗi sauro, ya faɗi gizo-gizo, ya faɗi hankaka. Duk wannan abun a cikin Alƙur'ani. In kana neman labarin dabbobi, ka je Alƙur'ani mana. In kana neman labarin mutane, ka je Alƙur'ani mana. In na muta ko me kake nema, in kissar kaidin mata ne, shigo suratu Yusuf zaka gani. In labarin yaƙi ne, akwai a Yusuf ɗin, akwai a cikin Alƙur'anin. In munafurci ma kake son labarin sa, shiga suratu Tauba, duk zaka samu labarin. Sai me? In labarin mata kake so, har suratul Nisa'i yayi. Aha, in saki kake nema, akwai suratul Talaqi. To sai me? Ma farratna fil kitabi min shay'in. To yaushe ka bar wannan har ka tafi neman abin da zai tada ma hankali? Saboda haka ya kamata mu kiyaye. Ya kamata mu kiyaye. Babu dalili lokacin mu tsadarsa tafi haka mana. Tafi haka. An mu bata lokacin mu a cikin kawai abin da la yusmin wa la yughni min ju'in. Ana wasa da martabar da bata tabuwa, kuma kuna ji kuna gani, kuma ba yanda za ku yi a haka. To wannan yana da kyau a kula da waɗannan abubuwa. Wa kadhalika najzil muhsinin, haka nan muke saka ma dukkanin waɗanda suka kyautata, in ji Allah. Haka kamar yadda kaga mun yi wa Yusuf ɗin nan, duk wanda ya kyautata haka za mu masa. Sai dai me, kowa da gwargwadon yanda yake da ciki. Akwai yanda yake yi wa fararen hula, akwai wanda yake yi wa hafsoshi. Eh mana, a su Yusuf ai su ba fararen hula ba ne. Wa kadhalika najzil muhsinin. Na'am.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. To shine sai Allah ya ci gaba da gaya mana. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Allati huwa fi baitiha, wannan matar da mijinta ya saye shi, Ya ce ma matarsa akrimi maswahu, ki girmama mazauninsa, ki kula da shi, saboda ga dalilin da muke so ya kai, asa an yanfa'ana nan gaba au nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi da. Me zai faru? Warawadatu, sai kawai ta neme shi, an nafsihi, daga kansa, ta neme shi nema irin na sha'awa, saboda lokacin ya kai ƙarfinsa. Kuma shikenan ta ce masa wa ghallaqatil abwab, har ta rufe ƙofofi ma. Wa qalat hitalak, sai ta ce gani a gare ka, kaman ka ce wa mutum bismillah. Qala ma'adallahi, sai ce a'udhu billahi, ina neman tsari da Allah. Innahu, domin shi yanayin yanda sha'anin yake, rabbiya, ubangidana, shine wannan wanda ya sayo ni ya kawo ni gabanki, ahsana maswaya, ya kyautata mazaunina, bai kamata na saka masa da wannan abun ba. Innahu la yuflihu zalimuna, domin waɗanda suka zalunci ba sa rabauta. Ko kuwa innahu, yanda sha'ani yake, rabbiya, Ubangiji na wanda ya halicce ni, ahsana maswaya, ya kyautata matabbatata, duk inda na shiga matsala sai ya fito ni, kuma yanzu kenan sai in fara da saba masa. Innahu la yuflihu zalimuna, in ne haka na zalunci kaina, kuma waɗanda suka zalunci kansu ba za su rabauta ba. A wannan an yi magana da yawa a nan wajen. A ƙara mana ayar gaba don mu haɗe isar.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
To, a nan Allah Ubangiji ya gaya mana warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hita lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun wa laqad hammat bihi. Hakika ta himmatu da shi da niyyar abin da yake ba daidai ba. Wa hamma biha, shi ma ya himmatu da ita da ba dan ya ga burhana rabbihi ba. Laula an ra'a burhana rabbihi, da ba dan ya ga wannan hujja da dalili na ubangijinsa ba, to lalle kan da ya himmatu da ita. To shine sai yake cewa laula an ra'a burhana rabbi. Kadhalika, yanda kaga mun yi haka mun zara Yusuf, mun yi haka ne linasrifa anhu su'a, dan mu ijar da mu tunkuɗe as-su'a, mummuna abu, alfasha da alfasha shine zina ko kuma himmatuwa da zinan ma. As-su'a himmatuwa da zinan, alfasha kuma ita kanta aikata zinar. Muka yi ƙoƙarin mu ije ta daga barinsa. Linasrifa anhu su'a wal fasha innahu, domin shi Yusuf, min ibadina al-mukhlasin, yana daga cikin bayinmu al-mukhlasin, waɗanda suke zababbu kuma waɗanda suka zama abun tacewa ko masu ikhlasi. Da akwai kira'a da take cewa min ibadina al-mukhlisin, masu kyautata al'amari, masu ikhlasi, ko waɗanda aka zaɓe, aka tace, aka zaɓe su akan abu, wato al-mujtabina, waɗanda Allah ya zaɓe su, ya ce su ne yake so, akwai saƙon da yake so ya ba su. Waɗannan ayoyi guda biyu, warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi, malaman tafsiri a nan wajen to an yi talalabiya da yawa. Wata talalabiyar da ta ja waɗansu sai da ta kai sai da suka faɗi. Kasa akwai talalabiyar da in ta ja mutum zai su ya samu wani abu ya riƙe. To wani zaka ga ya tafi su ya samu wani abu ya riƙe, wani ya tittirje, wani ko in ga ma har sai da kansa ta ƙeya ya bugu a wannan wajen. To kuma ya kamata a bi a hankali, don nan kan annabi ne, annabi ne a nan wajen Allah yake magana da shi akai. Kuma ga abin da Allah ya tsaya, baya halatta koko bai dace ba a tafi a ta nemowa waɗansu abubuwa ana lankayawa a nan wajen, dan ga ayin da Allah ya ce. Saboda haka warawadatu allati huwa fi baitiha, wacce take cikin yake gidanta din, sai ta neme shi daga kansa, ka bani kanka mana. Wa ghallaqatil abwab, shi ta fara. Saboda haka akwai at-taqdim wa at-ta'khir a ciki. Da ta rufe kofofi baki ɗaya, ta zo ta ce masa to bismillah ga ni ga ka. Anan an ce ta fara yin magana da shi, tana cewa ah Yusuf, al'ajabin kyanka, ya ce haka Ubangiji na ya halice ni tun ina cikin mahaifiyata. Kai, idanka yana da kyan gani, sai da shi ne nake ganin Ubangiji na. Bakinka ma yana da kyau, Da shi ne nake magana da Ubangiji na. Duk abun da ta faɗa sai ya mai da shi zuwa ga Allah. A ƙarshe ta rufe ƙofa. Wa qalat, sai ta ce masa hita laka. Wannan hita laka din kamar an ce wai halumma ilayya, ko kuma gani a gabanka, ko kuma gani yanda kake so da ni, ko kuma gani banni ne yanda nake so da kai. Da an faɗi haka, shi yasa ko a ƙurra'u zaka ji sun faɗi haka. Akwai hita laka, Nafi'u haka yake faɗa da shi da Ibnu Zakwan daga kira'a riwayan da ya daga Ibnu Amir, hitalak, wa qalat hitalak, haka take yake cewa. Yayin da shi kuma Hisham daga Ibnu Amir shi kuma ya ce hitalak, wa qalat hiita hiita. Shi ma a wajen ra'ayin Ash-Shatibi ya ce yana cewa hiitu laka, kuma yana cewa hiita laka. Amma a wajen masu hirs su suka ce hiita ne kawai, da fataha ne, babu da damma. Amma in ba haka ba, Hisham an Ibn Amir hiita laka ko hiitu laka, Ibn Zakwan an Ibn Amir hita laka, kamar yadda Nafi'u yake faɗa. Akwai haitu laka, wanda shi kuma haka Ibn Kathir yake karanta ta. Duk wannan sab'iyya ce. Hita laka nan Abu Ja'far al-Madani ma haka yake faɗa shi ma hita lak. Hiita laka Hishamu an Ibn Amir, hita laka Nafi'u Ibn Zakwan Abu Ja'far al-Madani, hita lak. Haitu lak, haitu Ibn Kathir haka yake cewa. Sai haita laka sauran qurra'u daga cikin su shine kaman ɗan Kufa da ɗan Basra guda ɗaya, Asim, Kisa'i, Hamzatu da kuma Abu Amr al-Basri, su suke cewa haita laka. To daga nan sai ka fita, akwai haiti laka, akwai haitu laka, kamar yadda wannan ya faɗa, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa. Akwai haita laka, akwai hita laka, akwai hitu laka, akwai hi'ita laka, akwai hi'itu laka, akwai hi'ita laka, akwai hi'iti laka. Duk waɗannan kan wannan kalmar ne, wannan hita lak ɗin. Amma duk ma'ananta abin da ake nufi, ga ni gare ka, kai yanda kake so. Qala ma'adha Allah, sai ce a a a, Allah ya tsare ni, a'udhu billah, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ya za a yi ne haka? Ai ubangijin da ya halicce ni ya kyautata matsayata, ya kyautata matabbatata. Mutumin ubangijin da aka jefa ni a rijiya ya fito da ni, ubangijin da ya ƙwace ni daga hannun ƴan uwana, ubangijin da ya yi mun kaza, ubangijin sannan in masa wannan abun, wannan ba zai yiwu ba. Ko kuwa ubangidan nan nawa ma shi kansa ya kyautata mazaunina, bai kamata a ce na fuskanci iyalinsa da mummunan abu ba. Ashe dai kaga aikin banza tun zamanin sa Annabi Yusuf aikin banza ne. Haka ne ko? Kamar yadda nake ga mana rannan, daidai tun daga zamanin Annabi Adamu sunansa daidai, haka kuskure tun daga zamanin Annabi Adamu sunansa kuskure har yanzu. Kuma kuskure ko a masallaci aka yi shi sunansa kuskure. Daidai kuma ko a gidan giya aka yi shi to sunansa daidai. Eh, in kana so kaga haka, ‘yan giya sun sha giya sai suka kama fada, sai ɗaya ya fasa kwalba ya haka zai farka cikin ɗaya, sai ɗayan ya riƙe. Wannan wanda ya riƙe yayi me? To kaga an yi daidai a gidan giya kenan, dan da an bari da ya farka cikinsa. To haka abun yake. Saboda haka wannan abun haka ake cewa. Amma idan ana sallah limami yayi rafkanuwa, sai a ce me? Liman yayi rafkanuwa, yayi kuskure. Aha, kaga a masallaci kuma nan an yi kuskure. To haka abun yake. To Allah Ubangiji ya ce to ya ce dai a'a, ma'azallah, innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun. Wa laqad hammat bihi, hakika ita kan ta himmatu da shi da niyyar za ta yi aikin banza da shi, domin dama rawadatu da Allah ya faɗa. Shi kuma maganan da ya faɗa ya ce innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun, wannan ayar ita ce take nuna cewa hammun da ta yi da hammun da ya ba iri ɗaya ba ne, himmatuwar da ta yi da himmatuwar da ya yi ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa malamai a nan suka ce wa hamma biha, ya himmatu da ita an yadribaha, yana ma so ya dake ta, laula an ra'a burhana rabbi, da ba dan ya ga a hujja da kuma dalili na Ubangiji ba, to da ya mata dan banzan duka. Sai ya ga cewa bai kamata ba wannan mutumin da aka kawo ta a gida suna kula da shi su bashi abinci ya kama matar mutane ya dake ta, sai ya ce to bai, shi yasa sai bai dake ta ba.
Da ba dan wancan abin da ya tuno ba, da ya mata dukan tsiya. Suka ce haka ne. Ni kan wannan yana burge ni, wannan fasara tana burge ni. Wa hamma biha, ya himmatu da ita. To a nan shine nake gaya mana, idan kaga irin abin da aka ruwaito a nan wajen, a littattafan da ake karantawa a cikin tafsirai na Ramadan, wallahi za ka yi mamaki, hawaye zai zubo maka a ce annabin Allah ne ake dangantawa da wannan abu. Kuma Allah bai faɗa Alkur'ani ba, manzo Allah bai gaya mana a hadisi ba. Na rasa ina aka samu waɗannan abubuwa. Kaji an ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ba zan maimaita ba dai, ba zan faɗa ba, amma dai yayi abubuwan da bai kamata ba a gare shi. Laula an ra'a burhana rabbih, menene burhana rabbih din da ya gani? A nan wajen malamai na ma sun yi maganganu da yawa. Wasu suka ce tunowaye da matsayin da yake ciki, cewa a ni fa ga abin da ga fa matsayin da nake kai, saboda Allah ya bashi hukuman wa ilman, ya bashi tawilul ahadith, can kuma ya masa wahayi la tunabbi annahum bi amrihim haza. Yanzu wannan abun shikenan. To wannan abun da ya tuno aka ce shine burhana rabbihi din da ya gani. Yayin da wasu suka ce burhana rabbihi din da ya gani, sai Allah ya nuna masa siffa da sura ta Yaqubu babansa, yayi haka ya cije yatsansa. To ashe wai wannan abun da yake masa kenan idan yayi fushi, da ya ga wannan abun sai hankalinsa ya tashi, kamar kana hararar yaro ya saba da in ya ga wannan hararar ya daina abun da yake, to haka yake masa. Sai ya ga wannan, an ce wannan shine ya gani. Yayin da wani kauli an ce wasu ayoyi guda huɗu ya gani wanda sun zo ma a cikin Alkur'ani. Akwai wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Akwai afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Akwai wa inna alaikum lahafizin. Akwai wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. To wai aka ce shine sai ya ga wannan, wai yanda aka yi da ya kalli gaba inda yake nan haka, da ya kalli gaba sai ga kamar misali sai ga wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, sai haka ya kalli nan wajen sai ga afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, sai ya juya nan baya sai ya ga watan ɗayar wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'anin, sai ya koma baya sai ya ga wa inna alaikum lahafizin. A to kaga duk waɗannan wa'azi ne suka kewaye shi. Wani kauli an ce murya ya ji, an ce masa kai Yusuf anta maktubun fi diwanil anbiya'i fa kaifa taf'alu fi'la sufaha'i. Kai da kake rubuce a cikin kundi na annabawa, yaya za ka shagaltar da kanka da aikin wawaye? Abinda aka ce ya ce kenan, ko dai lokacin tsawar mu yayi ne? To wai aka ce wai to koko ya zaka ce haka? To wannan aka ce wai abin da ya gani kenan. Akwai ma waɗanda suka ce tafin hannu ya gani kawai ya buɗe ta sama, ya rubuta wannan wa inna alaikum lahafizin, yana dagawa sai ya ga haka. To ala iyalin dai ko ma wane ya gani, ko duka din duka ya gani duka baki ɗaya. Da haka bai himmatu ba aslan ke ta din ba, shine burhana rabbih. Amma Allah da ya ce kazalika, yanda kaga mun yi haka, haka ne linasrifa anhu su'a, haka muka yi dan mu tafiyar da, mu gusar, mu nisatar, mu kawar da as-su'a, mummunan abu daga barin Yusuf, wal fahsha'a, da kuma alfasha. Innahu, shi fa Annabi Yusuf din da kake gani, wallahi min ibadina al-mukhlasin, yana daga cikin bayinmu tatattu, wanda sai da muka tankade muka rairaye cikin 12n nan nasu, shi kadai muka ɗauka. To ina ga za mu tsaya nan mu tseren nan sai gobe a yi shi insha Allah. Wastafa kalbaba ko, saboda in aka shiga cikin sa shi ma akwai maganganu da yawa. Insha Allah gobe shine darasin mu wanda za mu yi na ƙarshe a wannan shekarar, kuma insha Allah muna dai cikin suratu Yusuf din insha Allah ta'ala. Allah ya taimaka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا, ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعل الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريضا إلا شفيته, ولا فقيرا إلا أغنيته, ولا طالبا إلا علمته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.